Wato ayyuka matattakala matattakala ne. Akwai matattakala kamar ta ɗaya, ta biyu, har zuwa ta ƙarshe. Saboda haka wani aikin ya fi wani, wani aikin ya fi wani. In babu ilimi sai mutum ya ɗauki abin da ake ba da lada ɗaya ya watsar da wanda in yi ana ba shi lada 100, kuma ya haƙiƙi ce a kai. Amma masani shi ya san abin da ake da an yi shi kenan. Saboda haka ake son a yi ilimi. Wannan munasaba ta sa zan ɗan ba mu labari. Wata shekara a nan unguwar Fagge akwai dattijo, duk lokacin da sai dai shekara 25 yana zuwa haji, umra da azumi, amma kuma baya kwana a gida, kullum a masallaci yake kwana. To ran nan sai Malam Sani kafin ga Allah jikan sai suka haɗu, damai suna wasa raha. Sai ce, kai malam wane, me yasa kai baka kwana a gida ne? In dai ka zo nan sai ka tare a masallaci. Sai ce buƙata ce da ni nake ta fafutuka. Sai ce ka ma faɗa, ka faɗa ne, zo. Sai nuna masa wuri, ce je ka roƙi Allah ana. Ya ce la bai minti 15 ba buƙatar ta biya. Amma shekararsa 25 yana zuwa bai ta biya ba. Kaga masani ne, sai nuna masa ga abin da zai yi. To da haka wanda yake ya san masani, to sai ya koya masa aulawiya. Kaza shine yafi kaza, kaza shine yafi kaza, i kaza, kar kai kaza, in abu ya haɗu kaza za ka yi, kaza za ka yi. To wannan ake. Misali zai idan mutum ya idar da sallar farilla, kowaye ya baka wani sirri ya ce ka je ka yi, ba za ka fara ba sai ka fara da wanda Annabi alaihi salam ya faɗa a wannan. Kai istighfarin nan uku, Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikrami. Kai ayatul kursi nan, ka kuma yi tasbihan nan guda 10 goma goma, kai kuma tasbihan nan guda 33 uku, ka cika da wannan. Sannan duk wani abu da za ka yi kai, amma ka tabbatar na Annabi sai ka fara idan shine sama da komai. To wannan shine ilimi yake koya maka yanda za ka yi ibada ka ci riba mai tarin yawa. Kuma shine yake gaya maka lokatai, lokaci kaza kaza ya fi, lokaci kaza kaza ya fi. Idan an zo ana kiran sallah, duk abin da za ka yi a duniya, to babu wanda Allah ya fi so a lokacin irin ka kwaikwayi mai kiran sallah ɗin nan. Shi yasa ka ce ko a cikin sallah kake ana kiran sallah, ka kwaikwayi mai kiran sallar. Domin Annabi alaihi salatu ya ce da mu, idan mai kiran sallah yana kiran sallah, fa qulu misla ma yaqulul muazzin, ko faɗi kwatankwacin abin da yake faɗa, sai ka ci gaba da yi, ka san me ake. Sannan ana iya yi. Sai kuma matsala guda ɗaya da ake fuskanta ita ce shi kansa kiran sallar ya kamata a fahimce shi, a naƙalce shi. Lafazul jalalati Allahu yana da hanya biyu wajen furta shi, akwai tafhimi, akwai tarqiqi. To in shi kaɗai ne ko kuma damma ta riga shi zuwa ko fataha, dole abin da za ka yi masa tafhimi, ba za ka ce Allahu akbar ba, sai ka ce Allahu akbar, Allahu, sai kai tafhimin lafazul jalalati akbar. Sannan Allahu za ka ce, kar ka ce Allahu. In ka ce Allahu akbar, tambaya kake, shin Allah shine yafi? To sai an naƙalta wa mutum ya san kiran sallah ga yanda ake yi, cewa lafazul jalalati tafhiminsa ake. Sannan ba a jan wannan alhamzar a ce ita aka ja sannan a faɗe ta. Sannan in an zo ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, muhammadan dalin na Muhammad akwai tanwini a kansa, sannan kuma rata riga shi zuwa. Saboda haka sai kai maza ka shigar da yake idgami muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, sai ka shigar da shi a wannan. Sannan hayya hayya, kaka ce hayya hayya. Shi ma masu nahawu suna da magana a kai, mai isa ma ya ɗin aka sa mata fataha ake hayya ɗin, wannan ba ruwanku da shi. To ka faɗe ta hayya ala sala, as-sala, wannan lamun Lami ne na shamsiya. As-sala, kar ka ce hayya ala sallah. In ka ce hayya ala sallah, ka ɗauke shaddar daga kan sadun ka mai da ita kan lamul alif ɗin. Ba a yi sai hayya ala salah. In ka zo wancan hayya alal falah, shi kuma sannan Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Inda asuba ne akwai ƙari idafa, sai ka ce as-salatu khairun minan nawm. Kaka ce as-salatu khairun minan nawmi. Kiran sallah waƙafi ake masa, ba a yi masa li'irabi. Kai kuma mai sauraro, duk abin da aka faɗa a kiran sallah shi za ka faɗa. In aka zo hayya ala sala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya alal fala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Amma in aka ce as-salatu khairun minan nawm, to kana da hanya biyu. In ka ga dama ka ce bararta, sadaqata wa bararta, ka faɗi gaskiya kuma ka kyauta. Sadaqata wa bararta, duk lokacin da ya faɗi wannan haka za ka faɗa, ko kuma ka maimaita abin da ya faɗa. In ya ce as-salatu khairu minan nawm, kai ma ka ce as-salatu khairu minan nawm. Wannan abin da ake kenan. In an gama kuma kai salatin Annabi alaihi salamu, kuma kai addu'o'in da ake faɗa bayan wannan. Sannan shi ladan in ya idar da kiran sallar, to karya addu'o'in da ake ne bayan kiran sallah kar ya yi shi ala sifika, ya yi sa a ɓoye. Abin da ya sa zai ruɗar da waɗansu. Akwai ran da ana zaune a gida, yara suka tambaye ni, an ƙara kiran sallah ne? Kamar yaya? Sai mun ji liman ladan in ya gama ga abubuwan da yake faɗa. Na ce to kaga an samu matsala. Wani ba a fili ake ba, wanda bai sani ba sai ɗauka shi ma yana cikin kiran sallah. Saboda aka sai abin da aka ce, amma a asirce, ba sai ya sake faɗarsa a cikin lawar sifika ba. To wannan dangane da kiran sallah kenan, yanda ake yin sa da kuma lokacin yin sa. Sannan shi kiran sallah akwai na wajibi, akwai kiran sallah na sunna, akwai kiran sallah na mustahabi, akwai kiran sallah makaruhi, akwai kiran sallah haramun. Duk wanda zai kiran sallah dole ne ya san wannan. Kiran sallah na wajibi shine na Juma'a. Idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bai'a. Wannan kiran sallar na Juma'a wannan wajibi ne. Na salloli biyar da ake yi shine kiran sallah sunna. Kiran sallah mustahabi shine wanda in tafiya ta kama ka, kana dokar daji, za ka yi kiran sallah kamar yadda Annabi alaihi salam ya gaya wa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yake cewa da shi, na inni araka tuhibbul ganama wal badiya, inni araka tuhibbul ganama wal badiya, na ga kana son ƙauye, kana son zama cikin dabbobi. Idza kunta fi ganamika aw badiyatika, in ka kasance a daji ko cikin garken dabbobi, lokacin sallah yayi, ce kai talla kiran sallah, ba wanda zai ji muryar kiran mai kiran sallah, insun wala jinnun wala ɗairun wala shajarun wala hajarun, illa shahida lahu yawmal qiyama, sai ya masa shaida ranar tashi alƙiyama. Wannan shine kiran sallah mustahabi. Kiran sallah makaruhi shine a kiran sallah lokaci bai yi ba, kafin lokacin yayi a yi, wannan ba a so, sai dai na asuba na farko da ake yi. Kiran sallah haramun ko shine kiran sallah mace, mace ba ta kiran sallah. Wannan su ne dangane da ina lokacin kuma da ake kiran sallah. Ba abin da Allah ya fi so irin ka kwaikwayi mai kiran sallah. Da abin da kake ka bari ka kwaikwayi mai kiran sallah. Amma in ba za ka iya bari ba, to yi sauri kafin ya gama kiran sallah, kai duk ka yi da sauri. Allahu akbar, Allahu akbar, ka yi naka da gaggawa. Ashhadu an la ilaha illa, kai da hankali da gaggawa. Su la haula wala quwwata duka ka gama. Kana gama kai wannan addu'a, lamma rabba hazzi da wata tama wa salatul qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'asul maqamal mahmud allazi wa'atahu innaka la tukhliful mi'ada. To shikenan, ka ci gaba da abin da kake yi, karka sai ka wuce. To malamai suna cewa in mutum yana sakewa ana kiran sallah baya amsawa, ya shiga da harkarsa, to aƙalli zai yi sa'a in ya zo mutuwa Allah ya ba shi dama ya wasiya.
Sai ya kasa shi ke duk abin da yake sai da ya mutu haka, saboda ya wulaƙanta abin da yake da kima. To kaga a nan gurin abin da jahili zai yi wa kansa, gobara ba za ta yi masa ba dan ɓanna. To Allah ya kiyaye mu.